Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa a cikin watan Ramadan. Darasinmu na yau shine darasi na 25, inda za mu tashi daga Suratul Bayyina. Ko? Suratul Bayyina sura ce madaniya. Ko? Tun daga inda muka faro karatu, duka surorin Makkiya Makkiya duka Makka suka sauka, tun daga Suratul Mursalat har zuwa suran jiya la inna anzalna fi Lailatul Qadr, duka su sun sauka a Makka. To sai guda biyu ɗin nan, da Suratul Bayyina da Suratul Zalzala, su ne wanda suka sauka a Madina. Daga nan kuma dukan su Makkiya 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 Makkiya, sai Suratul Nasr, idza ja'a nasrullahi wal fath. Su ne kawai guda uku na a cikin hizibi na kasan nan, su ne kawai wanda aka saukar da su a garin Madina, su uku a cikin tun daga Amma har zuwa Nasi. To Suratul Bayyina an saukar da ita a garin Madina, a garin Madina, yani ba'da al-hijra, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa daga garin Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi ɗai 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 ɗai, ayoyi har guda takwas. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru. Kafurai ba su kasance ba, min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, wal mushrikin, da mushrikan Makka, mushrikan Laraba, munfakkina, ba su kasance ba za su wuce ba akan shirkansu da kafircin da suke kai, hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai hujja ta zo masu. Kamar mai tambaya ce, to menene hujjan da za ta zo masu? Shine Allah ce rasulun, wani manzo ne, min Allah, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yatlu, wanda yake karanta masa suhufan, wasu takardu, mutahhara, wanda aka tsarkake su, aka tsarkake su daga ƙarya, aka tsarkake su daga tawaya, aka tsarkake su daga ƙari da ragi duka, ko suhufan mutahhara wanda aka tsarkake su. Fiha, a cikin waɗannan dai kutub, ko fiha kutubun, daga cikin ta dai, daga cikin waɗannan takardun, kutubun shine wasu malamai suka ce akhbar, akwai labarai qayyima wanda suke miƙaƙƙu, wanda suke kan daidai, wanda suke babu karkata a cikin su. Ko fiha kutubun, a cikin su akwai labarai ko qayyima wanda suka zamanto miƙaƙƙu, wanda suke mustaqima kenan, wanda suke kan daidai. To sai Allah subhanahu wata'ala ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitab, wayanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ba su rarraba ba game da sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗayansu sun yi ittifaki, Yahudu da Nasara duka, akan cewa akwai annabin ƙarshe wanda zai zo. To amma ba su samu saɓani ba ta yadda wasu daga cikinsu suka karyata, wasu suka gaskatar da, illa min ba'di ma ja'atumul bayyina, sai da hujja ta zo masu. Hujja ta zo masu, suka tabbatar da lalle wannan shine annabin da ake cewa. To sun ga Yahudu sun ga bai fita cikin su ba, Nasara sun ga shi ma bai fita cikin su ba. To a wannan lokacin shine sai suka samu saɓani, wa'annan su ɓoye kaza, wa'annan su ɓoye kaza, wa'annan suka ta dinga ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma umiru, ba a umurce su ba su Yahudu da Nasara, illa liya'budullah, face su bauta ma Allah subhanahu wata'ala, mukhlisina lahu din, suna tsarkake mai addini, suna yin addini dan shi, dan neman yardansa. Hunafa, suna karkata daga barin shirka zuwa ga daidai, shine hunafa ko hanif wa ma'ilan, wanda ya karkace ma barna zuwa ga daidai. Hunafa suna masu karkace ma barna da shirka da kafirci da bid'a a cikin addini zuwa ga daidai. Sannan bayan sun yi wannan, yuqimu salata, su sai da sallah. Sannan bayan wannan, wa yutu zakata, su ba da zakka. Wa zalika, wannan shine dinul Qayyim, wannan shine miƙaƙƙen addini, wannan shine abin da aka ce su yi. Amma shi ne suka yi ba abin da suka yi ba kenan. An umurce su bauta ma Allah shi kaɗai, su karkace ma, su bar ɓarna, su koma zuwa ga daidai, su sai da sallah, su ba da zakka. Wannan shine addini da aka umurce su, amma kuma ba hakan suka yi ba.
To sai Allah ce innal ladhina kafaru, lallai wanda suka kafurta, min ahlil kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara, wal mushrikin, da mushrikai, fi nari jahannam, suna cikin wutan jahannama in suka mutu, khalidina fiha, za su zauna cikin ta har abada. Ulaika, wanda suka kafirce cikin Ahlul kitabi da mushrikai, hum sharrul bariya, su ne mafi sharrin halitta. Albariya bi ma'ana khaliqa, ko su ne mafi sharrin halitta, su ne mafi sharrin talikai waɗanda suka kafirce ko cikin Ahlul kitabi da mushrikai da koma wace kabila cikin wani zamani da aka taɓa yin a cikin zamanin wani zamanin da ya taɓa cuɗewa ko kuma zamanin da za a yi nan gaba. Duk wanda ya kafirce ma Allah to su ne mafi sharrin halitta. Allah tsare mu. Innal ladhina amanu, wanda suka yi imani kuma wa amilus salihati, bayan nan suka aikata aiki na gari, ulaika, su wa'annan su ne hum khairul bariya, su ne mafi alherin halitta kenan. Wancan mafi sharrin halitta wanda suka kafirce, wanda suka yi imani kuma suka aiki na gari su kuma mafi alherin halitta. Allah ya sanya mu cikin su. To waɗanda suka zama mafi alheri a halitta ɗin nan, me sakamakon su? Allah ce jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon su a wajen ubangijin su shine jannatun aljanna, jannatu adnin, aljanna ta zama, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana a ƙarƙashin ta, in sun shige ta khalidina fiha, za su zauna a cikin ta abadan, har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su sun yarda da Allah. Zalika, wannan abin da aka faɗa na jannatu adnin da kuma tajri min tahtiha al-anhar, an yi tanadin sa ne liman khashiya rabba, ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin wanda suka ji tsoronsa. To sai suratul Zalzala, ita ma madaniya ce, ko tana da ayoyi ɗaiɗai, ayoyi takwas. Ma'ana inda suratul Bayyina take da ayoyi takwas, ita ma haka take da ayoyi takwas. Inda aka saukar da suratul Bayyina a Makka, haka ita ma a Madina, haka ita ma aka saukar da ita a Madina. Allah subhanahu wata'ala ya fara Bismillahir rahmanir rahim, ce idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha, matukar girgizawa, aka girgiza ta yadda ya kamata. Ma'ana abubuwan da za su faru kenan tashin alkiyama, kafin kiyama ko kuma a ran tashin alkiyama. Idan aka girgiza ta matuƙar girgizawa, me zai faru? Wa akhrajatil ardu athqalaha, kasa za ta fitar da nauyaye nauyayenta, ma'ana abubuwan da suke cikin ta na matattun da aka binne da kuma arzikin da aka binne, duka kasa za ta je ta fitar da su gaba ɗaya. To a wannan lokacin wa qala al insan, zaka ji mutum yana cewa malaha, menene abin da me ke damun wannan ƙasar nan ne, ya aka yi ta zaman to haka ne, ya ta canza gaba ɗaya? Wai wa qala al insanu malaha, zaka ji mutum yana cewa malaha, me ya same ta ne? Yawma idhin, a wannan ranan, tuhaddithu, za ta ba da labari, akhbaraha, za ta ba da labaranta, abubuwan da ma'ana za ta ba da shi daga abubuwan da aka aikata a kanta. Za ta yi haka ne bi anna rabbaka, yani bi sabab, saboda Ubangijinta, Ubangijinka, saboda Ubangijinka wahala ya mata wahayi, ma'ana ya bata umarni ta faɗa, shi yasa za ta faɗa ɗin. Yawma idhin, a wannan ranar, yasdurun nasu, mutane za su taho, za su halarto, ashtatan, yani mutafarriqin, jama'a daban-daban daban, ba don komai ba, liyurau a'malahum, don a nuna masu ayyukansu, bayan an nuna musu kuma a saka musu. Allah ya samu ga alheri. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alheri daidai da kwayan zarra to zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin, duk wanda ya aikata aikin sharri, a wanda ya aikata daidai da kwayan zarra na aikin sharri, ya rahu, shi ma zai ga wannan, kuma bayan ya gani za a saka mai. Ko wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aikin sharri daidai da kwayan zarra zai gani. Ko shine idan ana hasken rana ɗin nan, rana ta hasko ɗin nan, sai ya zamanto a kwano wani abu ya ɗan akwai ɗan rami haka inda ya hudo, inda haske yake, hasken rana ke shigowa, to za ga wasu ƙananan abubuwan nan in mutum ya kama da hannu ma ba zai gansu ba. To su ne misƙala zarra. To daidai da wannan mutum, in mutum ya aikata na aikin alheri ko na sharri, sai ya gani. Allah ya samu ga alheri. Kuma nan za mu tsaya insha Allah a wannan darasi na 25. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.